Kuma sai Jamhuriyar Nijar. Yayin da wato matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na nauyin kaso 50% a ɓangaren kiwon lafiya ga talakawan ƙasar, matakin da zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Satumba mai kamawa. Galibin al'ummar yankin Damagaram na kallon batun a matsayin roman baka, kamar yadda aka yi a zamanin gwamnatocin Tanja Muhammadu da Mahamadou Issoufou da suka yi mabambantan alkawura kan harkar kiwon lafiya. Daga birnin Damagaram, wakilin Malarwa na Malam Hami na ɗauke da ƙarin bayani.
Hakikan matakin rage kaso 50% na kuɗaɗen da marasa lafiya ke amfani da su wajen neman lafiyarsu a asibitocin gwamnatin ƙasar na ci gaba da samun yabo. Ragin da ke zuwa a daidai lokacin da al'umma ke cikin mutukar buƙata sakamakon matsalar tsadar rayuwar da ke alaka da takunkumai kala-kala biyo bayan juyin mulkin sojoji. Matakin da iyaye irin su Fatsuma ke cewar.
Alhamdulillah, balle yanzu aihuwa in ta zo da matsala, wani kuɗin cesarean, wani kuɗin aiki, duka sai ka biya. Ubangiji Allah ya ka sauƙin abin.
Sunana Abdulkarim. Kara aje rijiya ta bada guga ya ɗauke. Ka kai yaron ka ko kuma mataka ka kai ta likita, sai a rubuto ma arnonasa a ce wannan ba magani wanda aka kawo na ragi, babu shi.
Surtu mutanen mu na gida na ƙauye, wani zai zo bashi da abin da zai ba da a likital. Akwai wanda bisu ma zuwa likital saboda diyoyi, amma yanzu kaga mutum dole ya samu ƙarfafawa.
Da aka ce kowa tuna bara bai ji daɗin bana ba, a wannan karo abin ba haka yake ba ga waɗannan magidantan da suka ɗanɗana azabar kisan kuɗi a zamanin zaman jiya a baya.
Ni na zama a likita takardar sayan magani daga ta jika 15, jika 20, haka muke sayan magani, sai na yi kwana 16 a cikin asibiti. Yanzu aka ce an samu rage kashi 50 daga cikin 100. Wannan abu da suka yi sun yi shi akan daidai.
Mu uwaye lokacin masassarin wani yaro huɗu biyar a kwance ba kuɗin magani, yaro yana shan wuya har jinin shi ya ƙare, ka rasa yadda za ka yi da ɗanka. Wannan ragi da muka samu a haɗuwa ta zo daidai da zama, saboda yanzu cikin tsadar rayuwa miki.
Ko baya ga batun gwaje-gwaje gami da ganin likita da ɗaukan nauyin kaso 100% ga masu fama da matsalar koda da matakin ya shafa. A cewar Aishatu Lawali, shugaba ta Kwangafan, wato haɗakar ƙungiyoyi guda 70 na matan ƙasar.
Inda ke da kurakurai da mu bayyana, tunda don karan kansu suka gani ya kamata al'ummar Nijar ga inda take da matsatsi, wani in ya ka tangarɗa wallahi abin mu raga mishi. Yau wani yana nan a kwancen ciwon ya kashe shi, bai iya zuwa asibiti don bai da kuɗin. To yau wannan dama ta bashi kenan, kai in ka uzura mishi ɗan horar hula ba mu ƙyale ka, a zahirance zan mu gani.
A jika da irin abubuwan da suka biyo baya game da irin wannan tsari a lokacin mulkin Tanja Mamadu, DW ta ji ta bakin Mamman Galadima mai ritaya da ya jagoranci ƙungiyar likitoci ta Sizas.
Ba irin abin da mu gani ba cikin harkar shakata kenan, likita ya shiga zancen cakwakiya ta kuɗi shi ya so mu kawai zancen ya za a yi tattalin rai. Likitoci abin yi a nan cikin gauga su ta tara su su fahimci wannan takarar ƙarancin wayan mutane kai iya samu cikin wahala.
A yanzu dai abin jira a gani shine yadda tsarin zai fara da ma ɗorewarsa ba tare da ya durƙushe ba zuwa gaba da zaran an samu canjin gwamnati kamar yadda ta faru a baya.
Domin kauce ma bara gurbi cikin likitoci, gwamnatin CNSP a shirye take, ko kuma mu ce maku tuni ma ta yi shiri akan yadda za ta yi magance duk wasu bara gurbi daga cikin likitoci wanda za su iya ɓullo da wasu harkoki wanda za su rinka yaudarar talakawa, musamman ma a yankin karkara. Inda gwamnatin ta yi alƙawarin za ta ɗauki mataki biyu domin magance irin wannan matsantsalin. Na farko, akwai ƙungiyoyi daban-daban wanda za su yi aiki akan harkokin bincike domin tabbatar da cewa wannan tsari ya isa ko'ina a cikin ƙasar, lungu da saƙo, birane da kuma ƙauyuka. Haka zalika gwamnatin za ta ringa sauraron kiraye-kirayen da talakawa za su ringa yi a kafofin yaɗa labarai da ma wasu wurare na musamman. Za ta ringa sauraron kukan talakawa akan al'amarin, shin da gaske a ɓangarori akwai wasu ɓangarori a cikin ƙasar wanda ake fuskantar matsala a wannan shiri da gwamnati ta yi na sauƙaƙa ma talakawa akan batun kiwon lafiya, ko kuma ko ina da ko ina harkoki suna tafiya kamar yadda aka tsara. Za mu kawo muku cikakken bayani akan abin da kuma hanyoyin da za ku bi ku isar ma da gwamnatin saƙo idan lokacin da kuka sami irin wannan matsala a yankunan ku. Domin irin hakan ta yi faruwa a yankin karkara, inda akwai lokuta da dama wanda irin hakan ta ringa faruwa a lokacin mulkin Tanja, lokacin da aka rage wani kaso daga cikin kuɗaɗen da talakawa suke kashewa a asibiti wajen kiwon lafiya. Amma a yanzu gwamnatin CNSP ta ce ba za ta bari hakan ta faru ba. Za ta kuma bi duk hanyoyin da ya kamata ta bi domin ta gani ta daƙile duk wasu bara gurbi daga cikin likitoci wanda za su iya kawo mata tasgaro a harkokin taimaka ma talakawa da ta ɗau alƙawalin yi. Zandar TV Penka ce ta shirya muku wannan bidiyon. Kar a mance da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.